Lokacin Malik bin Marwan ya turo shi ya zo ya zama sarki. To da ya turo shi zai zama shine kamar amir a Madina. Lokacin kuma a daidai lokacin da aka kashe Abdullahi bin Zubair. To da ya zo sai yake kawo wasu canje-canje a yanayin sallah saboda takadarin mutum. Shi yasa wani ya ce inda a lahira kowa zai zo da takadarinsa, kowa kowa ya kawo lalataccensa, a zo a ɗaura lalacinsu da takadarancinsu a kan mizani a tara shi. Ya ce in muka zo da na Hajjaju kaɗai sai ya rinjaye nasu duka. Ya ce na Hajjaju kawai zai rinjaye nasu gaba ɗaya, saboda Hajjaju shi bai damu ba ya kashe mutum yanzu. Sahabbai ma kashewa yake ba ruwansu. Irin takadarancin da yake yanzu in yaki ya hau kuɗubar juma'a sai ka halla asa ba a yi sallah ba, kuma in kai magana sai ya kashe mutum, ko ya gina ƙofa gajeriya sai ce kowa ya zo ya wuce ba tare da sunkuyawa ba. In Allah sa gadarka ta kayi sa'a ka wuce baka sunkuya ba, ya ce to ka sha. Amma da tsarin ka zo sai sunkuyawa, to za a gwada iya wuyanka kawai, sai a ce ku je ku fille mar kai, wannan tsawonsa ya yi yawa, bai kamata a zauna da shi ba. To haka yi ringa yi a Iraq. Shine da ya zauna a Madina, Madina garin Annabi ne, ba za a bar irin wannan iskancin ba. Shine sai ya ce to a tura shi koma Iraq, sai aka tura shi Iraq, ya je ya gama iskancin sa can. To shine anan ya ce qadimal Hajjaj fa sa'alna Jabir ibn Abdullah. Da ya zo sai muka tambayi Jabiru dan Abdullahi, fa qala, sai ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli zuhura bil hajira. Suka ce mu tambayi a Jabir dan Abdullahi tunda shine sahabin Annabi, ga Hajjaji yana so ya kawo su matsaloli, yaya Annabi yake sallarsa lokacin sallah? Sai ya ce in azhar ce yana yin ta da garji, wal asra yana yin la'asar kuma wa shamsu naqiyatu, rana tana tsarkake ba tare da fatsi ya shige ta ba. Wal maghrib idza wajabat, yana yin magariba kuma lokacin da rana ta fada. Wal isha ahyanan wa ahyanan, isha kuma wani lokaci zuwa wani lokaci. Idza ra'ahum ijtama'u ajjala, Annabi in ya ga sahabbai sun taru sai yi maza yi ta. Wa idza ra'ahum abda'u akhara, in ya ga sahabbai ba su fito da wuri ba sai jinkirta. Haka yake a isha. Wasubha, ya ce asuba kuma Annabi ya kasance kanu au kana, ko ya kasance ko sun kasance shi da sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi galasin, yana sallatar asuba kuma da duhu, da duhu yake sallatar ta. حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة قال كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم المغرب. Yace mun kasance muna sallatar magriba tare da Annabi idza tawarat bil hijab, idan rana ta faku a hijabi, mana idan rana ta fada kenan. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عمرو بن دينار قال سمعت جابر بن زيد عن ابن عباس قال, daga Abdullah bin Abbas ya ce sallan Nabi sallallahu alaihi wasallam sab'an wa sab'an jami'an wa samaniyan jami'an. Annabi ya kasance, Annabi ya sallaci sallah bakwai gaba ɗaya, ya sallaci kuma takwas gaba ɗaya. A sati mun yi bayanin sa ai. Ina ma'anar bakwai gaba ɗaya? Yawwa, magarba da isha. Magarba uku, isha huɗu, kaga bakwai. Ina ma'anar takwas gaba ɗaya? Azhar da la'asar hurhudu guda biyu kenan. Amma kuma ba haka kurun ba ne ko? Dalilin me aka yi? Me saboda me? Ya kawo shi. Yawwa, saboda ruwa lilmadira ya ce ko? Ko shi wannan marar lafiya wanda yake da wannan uzurin da muka faɗa ɗazu. Babu man kariha an yuqala lil maghribi al isha. Imam al-Bukhari ya ce Babi na wanda baya so a ce da magariba a ambace ta isha. Saboda Larabawan ƙauye suna ce magariba isha. Magariba ce su ce mata isha. Eh, kuma su ambace ta da sunan isha. Eh, tunda su a can, wai ma'ana gogaggen larabcin suna ganin abun su yake. Sai suka ce tunda in aka ce ma'ana isha a luga, isha shigowan duhu, shigar duhu shi ake ce isha. Ya suka ce tunda rana ta fara kawai za a iya ambatanta isha. To shine Imam Bukhari sai ya ce wasu malamai suka ce a'a, makaruhi ne a ce magarba isha. Mun gane ai. Yawwa. To shine sai babi a nan. حدثنا أبو معمر هو عبد الله بن عمرو قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين قال حدثنا عبد الله بن بريدة قال حدثني عبد الله المزني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ya ce lalle annabi sallallahu alaihi wasallama qala ya ce, la taglibannakumul a'rab, kada larabawan ƙauye su gallabe ku, ala ismi salatikumul maghrib, akan sunan sallar ku ta magariba. Sallar ku ta magariba, magariba kuka santa, to kar ku bari larabawan ƙauye su gallabe ku. Qala al-a'rab, domin larabawan ƙauye taqulu suna cewa hiyal isha, ita ce isha. Mun gane ai. Suna ci magariba isha. To shine sai Imam al-Bukhari amfani da wannan hadisin ya kawo hujja na cewa wanda ya ƙi a ce da magariba isha. Mun gane ai. Babu zikirin isha'i wal atmati wa man ra'ahu wasi'an. Babu na ambatan sallar isha ko a ce mata atamati, wa man ra'ahu wasi'an, da kuma wanda ya ga hakan yayi. Isha a ce mata isha ko a ce mata atama. Atamati sallar tatsa. A lokacin abin nan laraban ƙauye suke tatsar nono, ya suke ce mata sallar lokacin tatsa. Mun gane ai. Isha kuma shine lokacin duhun dare. To shine a nan Imam al-Bukhari ya ce ambatan isha, a ce mata isha ko a ce mata atama, da wanda ya ga kuma wasi'an, hakan yayi, ya yalwata ba komai. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asqalu salati ala almunafiqin, mafi nauyin sallar da tafi nauyi akan munafikai, al-isha'u wal fajr, ita ce sallar isha da sallar asuba. Al-isha'u wal fajr, isha da asuba. Ana an ɓaci wa isha da me? Eh? Yawa, an ambaci isha da isha kawai ba? To, wa qala sai ya ce, annabi ya ce law ya'lamuna ma fil atamati, da sun san ladan da za su samu a cikin sallar atama, ita ce isha'i din a nan. Mun gane ai. Wal fajr da asuba, bai ce law ya'lamuna ma fil isha'i ba, sai ce ma fil atamati. To shi yasa a can babin Imam al-Bukhari ya ce babu zikril isha'i wal atamati wa man ra'ahu wasi'an. Ma'ana kowanne ka faɗa yayi, saboda yayi amfani da wannan. Yawwa, kuma daga bakin annabi ta fito. Mun gane ai. Yawwa. Ha?
Wancan kaga har kai tsaye ce kar wancan su rinjaye ku da cewa.
Yawwa, magarba isha ba? Mun gane ai. Sai ce law ya'lamuna ma fil atamati wal fajr, da sun san ladan da ake samu cikin sallar isha da sallar asuba. To da wannan ya kafa hujja. Ƙarshen hadisin shine la'atahu ma walau habwan ko? To shi Imam al-Bukhari dai kawai muhalli shahid ya kawo. Mun gane ai. Ya yanko hadisin sai ya kawo muhalli shahid, al-ataba wal fajr, sai kuma al-isha wal fajr. Ko? Can al-isha wal fajr, nan kuma al-atama wal fajr. Can ya kawo al-isha wal fajr, nan kuma ya ce al-atamati wal fajr saboda harfin jarri ya zo fi al-atamati wal fajr, ma'ana fil fajr kenan ko?
Qala Abu Abdullah, Abu Abdullah sai ya ce wal ikhtiyaru, amma a ciki wal ikhtiyar, zancen da yafi zabuwa, wanda yafi ɗaukuwa, an ya ƙular isha, a ce isha ɗin, duk da cewa yayar watan ka faɗi isha ka ce atama, sai ce to amma mafi zaɓi dai a cikin atama da isha duk ɗin kowanne ka faɗa yayi, amma in ɗauka ne ce to a ɗauki isha'u. Mun gane ai. An ya ƙular isha'u, in dai ɗauka ne, ko atama ɗin ka ce yayi, ko ishan ka ce ba yayi ba, to amma ya ce abin da in za a ɗauka ne a ɗauki isha'u ɗin, a fi kiranta da isha. Mun gane ai. Me ya saka? Sai ya ce liƙaulihi ta'ala, saboda ya fi dacewa da faɗin Allah ta'ala da ya ce wa min ba'di salatil isha, ko wa min ba'di salatil isha. To da wannan ayar ya kafa hujja kuma ya ce in mutum ya ce atama yayi saboda annabi ya faɗe ta, ko in ya ce isha yayi annabi ya faɗe ta duka. Sai ce amma in aka ce zaɓi ɗaya ka fi amfani da shi wajen kiran, sai ce ɗauki isha saboda shi ya fi dacewa da faɗin Allah ta'ala wa min ba'di salati isha. Allah ma ya ambace ta ne da isha, waccan annabi ya ambace ta da atama, ba yadda za a yi kata da shi. Shi ma ko ba mu gane ba, ba zai ka da shi daga atama ɗin mutum da annabi ya ambace shi. Mun gane ai. To amma a isha ma ba za ka iya tada shi ga isha ba, annabi ya ambace shi. To amma in za aka ce zaɓi ɗaya ka fi amfani da shi, to ka zaɓi isha'u ɗin saboda ya fi dacewa da faɗin Allah ta'ala. Karatun ya fita ba? Wa yuzkaru an Abi Musa qala, to can ya ce asqalu salati alal munafiqin, sallar tafi nauyi akan munafikai isha da asuba. To amma mu gane a nan kalmar annifaq, malamai sun yi bayanai akan ta. In aka ce annifaq, in aka ce wani munafiki ne, to dole zaka ba shi guri, domin duk inda ka ji annabi ya yi magana irin wannan, yana magana akan waɗancan munafukan da suke tare da shi na nifaqul i'tiqadi, su ne su Abdullah bin Ubay da mutanensa, da su ake yin sallah bayan annabi. In Bilal ya kiran sallah, za su zo a yi sallah da su. In za a je yaƙi ma su ba annabi su tafi wurin yaƙi, sai dai a hanya su toge su dawo su faɗi wani uzurinsu na ƙarya. Kafin Allah ya ce wa annabi duka cire su a cikin rana ɗaya, Allah ya ce wa annabi Jibril, ka je ka ga annabi wane da wane, wane da wane duk munafukai ne, a kore su. Ana zaune kawai annabi ya hau munbari, wane in ya ce na'am, sai ya ce tashi ka fita, kai munafiki ne. Wane na'am, tashi ka fita, kai ma munafiki ne. Ina wane yana na? Eh, kai ma tashi ka fita. Haka duk aka ringa cire su a cikin sahabbai. Dama Allah ya ce hatta yamizal khabisa min at-tayyib. Lokacin sai na Umar baya nan aka yi wannan kuɗi ba. In aka ce ina wane, sai a ce wane baya nan, sai annabi ya ce to in ya zo ku gaya mar shi ma kar ya zo, munafiki ne. Aka duk aka kore munafiki, mafi yawansu kuma Yahudawa ne da. To shine sai na Umar ya haɗa wani sahabi, ya ce annabi ya faɗi, ya yi wata kuɗuba da aka ciccire munafikai. Hankalin sai na Umar ya tashi, ya ce ina maka magiya da Allah, ce dan Allah cikin waɗanda annabi ya kama sunansu ba sa nan, ko ka ji sunana a ciki? Ya ce haba ya Umar, ina ai baka cikin su ya Umar. To haka sabai suke, in ba aka haka ba hankalinsa ba zai yawa, kuma tawari'u ne irin na bayin Allah, amma shi ma ya san baya cikin munafikai. To a nan da ya ce alal munafiqin al-isha wal fajr, a isha'in ba a ganin su ai, a asubar ma ba a ganin su, saboda sun fi zuwa su a sallar rana. A zahar la'asar za a gansu saboda sallah ce ta rana, dan a ɗauka su mutanen kirki ne. Yawa, amma isha duhu ya shiga ai, in ba su zo ma suna ganin ba za a gane ba. Asuba ma in ba su zo ba suna ganin ba za a gane ba. Shi yasa Allah ya ce innal munafiqina yukadi'una Allah wa huwa kadi'uhum wa idza qamu ila salati Qamu kusale yura'una nasa. In za su zo sallah da kasala suke zuwa, kuma yura'una nasa dan su nuna mutane su suna sallah, sai su zo a zahar la'asar, shi ma sai can ƙarshe tukun zo su fada. Allah ya ce wala yazkuruna Allah illa qalila. Ba a sallah ta cikakkiya da su sai dan kaɗan ɗinan da suke yi. To shi yasa Annabi sai ya ce asqalu salati alal munafiqina al isha wal fajr. To waɗancan masu nifaqul i'tiqadi su ne wanda Allah ya ce innal munafiqina fi daraki lasfali minan nar walan tajida lahum nasira. Suna can faifan ƙasa na wuta. Na ka mana wannan ne saboda kar ka ga wani yana samun matsala wajen sallarsa ta isha da asuba, ka je ba yi cikin waɗancan munafukan. Mun gane ai. Yawwa. A cewa da wani ai munafiki ne, sallar asuba da isha ba ma ganin shi. A ina fata mun gane. Yawa, shi yasa da kama wannan. To sannan kuma idan mutum baya samun isha a jami'i, baya samun asuba a jami'i, kullum yana cikin wannan matsalar, to ya binciki imaninsa, ya binciki aikinsa, domin yana shinshino wani aikin da ba nashi ba. Ko ba mu gane ba? Yana shinshino na aikin da ba nashi ba. Ya kana cikakken musulmi a ce kullum ba a asuba da kai, ba a yi isha'i da kai? Akwai mishkila. Yawwa, mun gane ai. Saboda ita ce mafi nauyi ai, isha asuba. Mun gane ai. To sai a kula kuma saboda kar ya zama an hau waccan ɗabi'ar tasu. Mun gane ai. Amma dai wannan ba zai sa a ambaci mutum munafiki ba, domin su ba sa yin ta ne ma kwata kwata, ba sa yin ta ne kawai, kuma ba su yarda da ita ba. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. In sun zo su ce annabi nashhadu innaka la rasulullah, muna shaidar kai manzon Allah ne, ya rasulullah, kai manzon Allah ne. Sa Abdullah bin Ubay. Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasul, Allah ya san kai manzon sa ne. Ko su faɗa ko kar su faɗa, wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya ce kuma Allah yana shaida cewa lalle wallahi munafiqai ƙarya suke yi, maganar su ba haka take ba. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Saboda me? Ita ka zo aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Wannan rantsuwar da suke da cewa kai manzon Allah ne mun yi shaida, rantsuwar tasu a matsayin garkuwa suka riƙe ta, saboda ba za a yaƙe su ba. Sun furta kalmar shahada, ta ya za ka yaƙi wanda ya furta kalmar shahada? Baka da hanyar da za ka yaƙe shi. Wannan ya ta sa suka ba wa kansu kariya da wannan rantsuwar. Fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malu. Ƙarya suke yi, inji Allah ta'ala. Mun gane ai. Yawa. To shine a nan da ya ce asqalus salati na. Eh, duk su ne. Wai zalaqul ladzina amanu qalu amanna. In sun haɗu da sahabbai su sai na Abubakar, su sai na Umaru, sai ce ai mun yi imani mu ma duk tare muke. Wai za ka laula shayadinihim qalu inna ma'akum. In sun kuma gurin kafirai su ce kar ku ga muna gurin su ba, ba tare muke ba, da ku muke tare, inna ma'akum. In sa Abu Jahl suka ce to ya kuke cikin su kuma ku zo kuna mana kaida kuna tare da mu? Sai ce inna ma nahnu mustahzi'un, kawai muna musu izgili ne, izgili muke wa annabi da sahabbai, inna ma nahnu mustahzi'un. Shikenan sai Allah ya ce su ci gaba da yi, Allahu yasta'zi'u bi, su ma Allah zai saka musu da izgilin nasu. Ranar lahira sai an haɗa sahabban annabin mu ne an ce ku tafi aljanna, su ma su shigo layi. In an shiga aljanna su kuma in shiga aljanna ta zo kansu sai a tsiro musu da ƙaho a tsakiyar ka. In sun je shiga aljanna sai ƙahon ya tokare su. In suka dawo suka shafa su ji ba ƙaho. In sun je shiga sai ƙaho ya tsiro. To shine ma'anar Allahu yastahzi'u bihim yukhadi'una Allah huwa khadi'uhum. Sun yaudara addinin musulunci da sahabbai, to su ma ga ranar da za a saka musu da wannan yaudara. Ai ƙarshen yaudara kenan, ƙarshen sakamakon yaudara, kana ganin aljanna a hana ka shiga.
To shine sakamakon waɗancan munafukai. To a nan ya ce wa yuzkaru an Abi Musa, ana ambatowa daga Abi Musa ɗin nan. Yace kala, ya ce kunna latanawabu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inda salatul isha'i. Mun kasance muna bibiya ko jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin sallar isha. Fa atama biha, sai Annabi ya jinkirta isha, ya jinkirta ta, ba zai fito a yi ta misali kamar da wuri lokacin da suke ganin farko-farko a yi ta ba. Mun gane ai. Wa qala Ibnu Abbas, to kaga nan ma ya ce inda salatul isha'i ko? Wa qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ce wa Aisha da Nana Aisha suka ce a ataman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil isha'i. Har yanzu mahallin shahidi, manzo Allah ya jinkirta sallar isha. Wa qala ba'dhum an Aisha, shashin suka ce daga Nana Aisha, ataman nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bil atamati. Annabi ya jinkirta da sallar atamati. Da isha'u da atamatu duka ɗaya ne. Mun gane ai. Yawwa, amma Abu Abdullahi kuma sai ce al-iktiyaru an yaqula isha'u ko? Wa qala Jabiru, Jabiru ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli al-isha'a. Annabi ya kasance yana sallatar isha. Kaga duk yana kawo su. Imam Bukhari kenan. Wa qala Abu Barza, Abu Barza ta ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'akhiru al-isha'a. Annabi ya kasance yana jinkirta sallar isha. Wa qala Anas, Imam Anas ya ce akaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-isha al-akhirah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sallar isha ta ƙarshe. Wa qala Ibnu Umar, Ibnu Umar wa Abu Ayyuba da Abu Ayyuba wa Ibn Abbas da Abdullah bin Abbas radiyallahu anhum, idan Allah tabbata a gare su, suka ce sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-maghriba wal isha'a. Annabi ya sallaci magriba da isha. Kenan atama tana shigowa, isha tana shigo, amma kalmar isha din tafi me? Tafi yawa. Yawwa. To amma tunda ita ma ta faɗo musamman daga ruwayar Nana Aisha ko? Daga ruwayar Nana Aisha tace al-atama. To wannan su ne dalilan Imam al-Bukhari. حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال سالم أخبرني عبد الله. Sai dai Salimu ya ce malamina mai gidana Abdullahi bin Umar ya bani labari. Kala ya ce salla lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lailatan salatal isha'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana sallah wata dare. Wace sallah ce? Salatal isha'i, sallar isha, bai ce salatal atamati ba. Wa hiya allati yad'u an-nasu al-atamatu, ita ce wanda wasu mutane suke ce mata sallar atamatu. Mun gane ai. Sun man sarafa, sannan Annabi ya mana sallar isha ya juya, fa aqbala alaina, sai fuskanto gare mu. Fa qala, sai ya ce ara'aytukum lailatakum hazihi? Yace kun ga wannan daren naku da muka yi wannan sallar ta isha? Mun gane ai. Sai Annabi ya faɗi mata magana, sai ya ce fa inna ra'sa mi'ati sana, lalle daga kan shekara 100, daga yanzu zuwa shekara 100, min ha daga gare ta, ya ce la yabqa mimman huwa ala zahril ardi ahadun, ba mutum ɗaya da zai rage a bayan ƙasa, in ji manzon Allah. Shekara 100, ƙarni ɗaya kenan. Mun gane. Annabi ya ce kun ga daga yanzu shekara 100 in ta juyo, to wanda suke suna nan a yanzu, da manyansu da ƙananansu, har wanda aka haifa yanzu, daga maganar Annabi ɗin nan, to ya ce shekara 100 in ta zo, ya ce ba ko ɗaya, ba ko ɗaya, duk an mutu, sai dai sabon zubi. Yawwa, sai dai wasu kuma. Allahu akbar. Haka Annabi ya gaya wa sahabbai. Mun gane ai.
Kaga samun shekara 100 ba ƙaramin aiki ba ne ko? Yanzu misali a yanzu, ko a yanzu a ce shekara 100, kana ganin wa za ka zo ka tarar? Eh? Yawwa, to kaga magana Annabi ta fita fili kenan. Har wanda aka haifa yau, in aka shekara 100, in ka dawo, kawai ka tsaya wa nan, ba wani sai wani da wani. Yawwa, tsaya nan, ko akwai wani da wani ba zai amfana ba. Babu magana shi. Mun gane ai. Yawwa, to shi yasa wani sa'i manya suka ce in ana wani uzuri, misali yanzu inda yara a nan, kaga za a ce kai yaran da a musu magana ma, ku tashi ku koma can ko? Ku tashi ku bar wurin, ku yi kaza, a nesanta da yara da gurin, ko ba haka ake yi ba? Shine sai wani malami ya ce, a ku bar su. Ya ce shekara 50 ka dawo, ya ce duk manyan babu su, wannan da kuke koran su za ku tarar. Kuma hakan ne ai. Koya man gwani? Yanzu shekara 50, shekara 50 a bari ka samu gatan da za ka shekara 50 nan gaba, kamar kai man samu shekara 50 ka dawo, ya kake gani? Eh? Eh, a'a, 50 ɗin kawai ake magana. 50 idan ka dawo, wannan yaran da ake kora yanzu su ne manya, su ne kamar kai man samu. Mun gane ai. Su bagwai ko ana nan dai ba za a amfana sosai ba. Yawwa, to shine a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna ra'sa mi'ati sana minha la yabqa mimman huwa ala zaharil ardi ahadun. Da mai ce mutum ɗaya ba za ka samu ba, duk babu, an gama. To kaga kenan ka yi amfani da dama, ka yi amfani da lokaci. Ko mu gane ba? Lokaci dama ce. Yawwa, in ka samu dama, ka yi amfani da ita, ka taimaki kanka, ka taimaki waɗanda suke buƙatar taimako a gurinka. Kuma ka yi ƙoƙari ka shuka alheri. Ka yi ƙoƙari ka shuka alheri, saboda shekarunka taƙaitattun shekaru ne. Shi alheri in ka shuka shi, in ka dasa shi, kana kabari ladan zai ke kai maka. Sai ga kawai abu yana tafiya kamar kana nan. Abu yana tafiya kamar kana nan. Shi ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salas." Idan ɗan Adam ya mutu, ko mace ko namiji, to aikinsa ya tsaya. Illa min salasin, sai aiki uku ne baya tsayawa. Na farko Annabi ce sadaqatun jariyatun, sadaka mai gudana, sadakar da take gudana ba ta tsayawa. Sadaka mai gudana shine kamar ka gina masallaci, ko ka gina makaranta, ko ka gina makarantan, ko ka gina masallatan, ko ka gina wani katon borehole yana ba da ruwa, ko famfo tuƙa-tuƙa kai yana ba da ruwa, yana lalacewa a gyara, ko wani waƙafi, ko ta mu'assasa, ko wani mai kama da haka, ko ka gina gida ka ce kawai mahaddata Alƙur'ani su yi ta rayuwa a gidan, ko ka gina gida ka sa masakin, ko na mai kama da haka ka yi. To Annabi ya ce wannan aikin baya tsayawa, kana kabari ana tura maka shi, kana kabari kawai ana gara maka shi ne. Na biyu sai manzo Allah ya ce au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi, au ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimin da ka bari ana amfana da shi. Ka ba da ilimi, ka karantar, almajirai sun karantu sun zama malamai, su ma suna aiki da ilimin kuma suna ba da shi. Kana kabari akawun ɗin yana kai maka, kana jin alert kawai. Kana kabari alert yana ta motsi. Na uku sai manzo Allah ya ce aw waladun salihu, ko kuma ɗa na gari. Ɗa ne ka bari nagari, nagartaccen ɗa, yad'u lahu, kana kabari yana maka addu'a. To na addu'ar ita ma tana tafiya ne, ba tsayawa kawai. Kana kabari sai a ringa ɗaga darajarka. In ka tambaya sai a ce ɗanka ne ma addu'a, ɗanka ne ma addu'a, ƴarka ce ta ma addu'a, ɗanki ne miki addu'a, ƴarki ce ta miki addu'a. Kawai kana kabari a kwance, amma Ladan wannan addu'a yana kai ma. To ukun nan ba sa tsayawa. To shi ya saka tun kana nan a raye ka yi amfani da wannan damar. Kada ka tara kuɗi a akawun ka mutu ka bari, ba ka yi aikin alheri ba, ‘ya'yan in sun yi ma kansu ne, kai ba abin da zai kai maka, ba abin da zai kai ma. To kaga tun kana nan ka tsaya kai. Amma mutum ka ji ya tara miliyoyi, sai a ce wani miliyoniya ne, wani buluniya ne, kuɗinsa dala miliyan kaza a akawun ɗin shi, kuɗinsa naira biliyan kaza a akawun ɗin shi, amma kuma bai tsaya ya gina lahirarsa ba. Ga 'yan uwansa suna shan wahala haikan, ga dangi suna shan wahala haikan, suna ɗan uwa mai kuɗi wadatacce wanda zai iya ɗauke musu duk wata matsala, amma bai ɗauke ba. Sai ya mutu a zo a yi ta lissafin banza da nawa, a ce ya bar gidaje 100 kaza, ya bar gidaje 1000 kaza, ga kuma ƴan uwansa a gidan haya, wani ma an kore shi a gidan haya, wani ma baƙin cikin gidan hayan ne ya kashe shi. To da Allah amfanin me zai da gidaje dubbai da kabari da kuɗi miliyoyi da kabari? Duk aikin banza ne. Mutum ya zo a banza ne zai koma a banza, ko ya koma a banza in bai wasa ba, saboda Allah ya bashi dama bai yi amfani da damar ba. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-nazir. Haka Allah ta'ala ya ce, ai mun ba ku lokaci, ba ku yi amfani da damar ba. Saboda haka lalle ƴan uwa mu yi amfani da dama. Yanzu wani abu da ba a ganewa, ai akwai talaka masakin masu ƙaramin ƙarfi ko? Bari misali da garinmu na Gashuwa, ƙaramar hukumar Bade, gari mai albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Yanzu arewa nan kai akwai feguna, akwai land mai kyau, za ga masu kuɗi sun saya sun kewaye sun bar shi. Wannan ma sai ya saya ya sa taya ko ya ko kwana ko ya kewaye da bulo ya bar shi. Sai watan wata rana bayan ya mutu sai a ce ai wannan kangon wane kenan, yanzu ya zo a gadon wane, a ambaci wani ƴaƴan cikin ƴaƴansa. Shi ma kila ya je ya cicira ya bari, ko ya sayar wani ya je ya ci gaba da harkar gabansa, kuɗi ya ƙare, kuɗin gado. Da an bare bari suka ce warada da caman kuna warada, warada ne ba warada ba. Shikenan babu shi bai mar amfani ba. To yanzu misali irin wannan ka haɗa fulot kamar 20, 30, kana da ƙarfi, fiddo kuɗi ka gina, ka yi shi fat fat. Mai ne ya ƙare? Ka gina shi. Kunna mana wannan wutan mana. Idan ka gina shi, ba misali ka yi shi fat fat ba, in ka gina ka yi shi fat fat, sa ka nemo masu ƙaramin ƙarfi. In ka gina shi ka fidda shi fat fat, sai ka nemo masu ƙaramin ƙarfi, sai ka yi musu me? Sai ka sa su haka, ba su haya. In ka ba su haya misali a haka, idan wani daban a haka ya gina yana ba da shi a 100,000 a shekara, ana ba da shi a 100,000. Kai sai ka ce a samo masakin wanda ba su da gida, a ba su a matsayin haya a shekara, ba 100,000 ba, to su a shekara su ba da 20,000, su ba da 20,000 kawai a shekara. Da Allah ka yi taimako ko baka yi ba? Allah zai buɗa maka. To amma sai duk sai aka bar wannan, mutum sai kango ya kewaye shi ya bari, shi kansa bai san amfanin me zai. Ga masakin suna yawo a gari ba su da gidajen haya mai kyau. In ka samu ma da kai da matarka da ka shekara 4, 5 kun karu a cikin ɗakin, sai ga baɗin wurin ya muku matsi. Ɗan arewa a sha'anin gida kamar a prison yake, kamar a prison yake. Manzo Allah yake kuma shu'umancin gida shine wannan takura gida. In akwai shu'umanci to a gida ne. In gida zama takurarren gida, ɗaki soro ɗaya na ƙasa, duk shekara sai ka lafta mar ƙasa ka yi shafe. Duk shekara baka da nutsuwa, baka da kwanciyar hankali, da kai da matarka da ƴaƴanka uku ko huɗu duka kuna cikin wannan ɗaki ɗayan, kuma haya ne. Haka ma in shekara ta da ƙyar za ka samu, dai ya sargumi za ka samu ka biya kuɗin da za ka abin nan, za ka biya haya. Ba kwanciyar hankali, da ƙyar za ka samu ka biya.
Eh? Da ƙyar za ka samu ka biya. Kuna ciki, shi yasa wani sai ƙarfe 11, 12 ba zai iya shiga gida ba, saboda in shiga ba sai bacci ba, bai san ya zai iya kwanta ba cikin yara da iyali. To yanzu irin wannan ba takura bace, ba gaban gidan prison ba ne? Me bambanci sai gidan prison? To amma inda an gina irin waɗannan a arewan nan, an gina su an ba masakin a shekara su ba da 20,000. Dan Allah bai taimaka ba? To ka gani. To shi yasa ƴan kwada Allah akwai dama, mu yi amfani da dama. Kar mu bari dama ta kubuce. Mutum inda za a masa irin wannan a lahira ya ga akawun ɗin, wallahi zai ce shi da a rayuwarsa ma da irin wannan gidajen ya saya ya gina ma ya ba ya raba masakin. Wannan 20,000 da yake gani ma sai ya rena ta. Zai ce ina ma da a ce ma gaba ɗaya ma kawai a da ma kyauta ma ya bayar. To saboda haka akwai damammaki da dama wanda muke wasa da su. Ina fata mun gane. To kar muke wasa da wannan damar. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da damar mu kafin ta kubuce. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akumun nazir. Mun gane. To ya fi tara kuɗi a akawun, ko bai fi ba? Ya fi a ce akawun kai ta tara kuɗi baka san kansu baka san amfaninsu ba. Na? Eh. A hana kai alherin a ciki ba? To kaga bai yi ba. Alhali ga abin da kana kabari abu zai je maka, amma mutum yana wa kansa bakin ciki. Yanzu ɗazu nake ganin wani abu da ake nuna mu. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, kusa da haramin Madina, akwai wata rijiya. Annabi ya ce, wa zai saya mana wannan rijiyar, wannan gonar, wa zai saya mana ita? Ni kuma biya shi da aljanna. Take sai na Usmanu ya biya, ya saya ya biya. Ana nan sai dabine suka tsoro a gurin, dabine suka ringa tsirowa haka. Suna nan ana amfani da dabinan da gurin haka. To duk wanda ya zo a matsayin mai kula da Madina sai a ringa tattalin gurin, ana tattalinsa, ana tattalinsa, har zuwa lokacin daular Usmaniya suna riƙe da gurin. Har daular ta faɗi lokacin mamlakar Arabiya ta yanzu wannan da suka zo sai suka ci gaba da tattalin wannan dabinan. Idan shekara ta aka kwashi 'ya'yan dabinan sai a kasa kashi biyu, in aka sayar kuɗin sai a raba biyu, kuɗin sai a raba biyu, rabin sai a raba masakin, miskine za a raba rabin, rabin kuma sai a sa shi a baitul mali. To ana nan wannan gurin sai suka mai da shi funduk, ko aka mai da shi funduk na saukan baƙi, suka zamanantar da shi. Sai suka buɗe akawun da sunan akawun ɗin na Sayyidina Usmanu ne. Akawun ɗin na Sayyidina Usmanu ne. Wannan gindin dabinin da ake tattalinsa a yanzu haka ana da gindin dabino 1550. Da 55 ne ko da 50 ne? 1555. Gindin dabino ɗaya ɗaya 1555. Wanda a shekaran aka ɗebi ayan dabinan aka sayar sai a raba kuɗin gida biyu. Mamlaka sai ta kirawo masakin sai a rabe musu rabin, rabin kuma sai a je a sa a wannan akawun ɗin na sunan sai na Usman bin Affan. Har yanzu, har yanzu, har gobe sai na Usman bin Affan shekara 1400 da wani abu yana da akawun a mamlakatul Arabiyya ta Saudiya.
Wannan kuɗin aka sai kundin kan aka gina.
Eh, to kaji wannan kuɗin da shi aka gina wannan funduk ɗin. To wannan ba amfani da dama ba ne? Yana fa da garantin Annabi ya biya shi da aljanna, amma kuma ga kuma wata ribar kafa da take ta kaimar. Haba yan uwa, masu kuɗi suna ba da kansu wallahi. Na? Ita ma funduk ɗin ba za ta ba da kuɗi banda wannan dabinan, shi ma funduk hotel ɗin zai ba da kuɗi. Ana saukan alhazai a cire kuɗin saukansu a ciki. To, ka gani? Miliyan nawa? Duk shekara, ka ji ba? Dala, riyal.
Riyal miliyan 50 duk shekara. Wannan funduk ɗin kawai. Banda wancan gonar da ake amfani da ita. To saboda Allah, yanzu wannan ba amfani da dama ba ne? Inda Sayyidina Usman bai saya ba fa.
Har yanzu tana zuwa guri.
Har yanzu tana zuwa gurin Sayyidina Usman. Yana Baqiya a kwance. Yana nan tare da manzon Allah, kuma za a kai kuma annabi ya gani. Sayyidina Abubakar ya gani, Sayyidina Umar ya gani, domin suna tare. Hadisi ya tabbatar da wannan. Ranar da za a kashe shi yayi ni da azumi. Yayi ni da azumi, sai annabi ya ce marto za a zo a kashe ka. In yi addu'a Allah ya mai da su masu kashe kan, koko mu bari ka zo ka yi buɗe baki a gurinmu? Sai na Usman ya ce annabi, bal ittartu indaku. Na zaɓi gurinku ya Rasulullahi. A bari su shigo kawai. Su kaddamar da ni in je in same ku. Ana haka kuma ko suka shigo yana karatun Alqur'ani. Fa sayakfikahumullah. Anan saka yanka hijinin sa ya zuba kan Qur'ani. To amma gashi account ɗinsa yana kai, gashi shahidi, gashi sahabi, gashi yana cikin khulafa'ur rashidun, sannan gashi sirikin annabi Zunnuraini. Zunnuraini shi kadai ya auri 'ya'yan annabi guda biyu. An ba shi tara su, annabi ya ƙara mar tara su, ya ce yi haƙuri, da akwai ta uku zan baka, in ji annabi. Amma gashi yau yana da account mai suna Usman bin Affan. Account ɗinsa ne aka buɗe, kuɗi yana shiga ciki. Kaga tijaratan lan tabur. To saboda haka muna kira ga masu kuɗin mu mangwani, ku yi haƙuri ku saki kuɗi. Na? Wallahi malam haka rasa dai kuma menene? Ko basira tamu ce take toshewa ko me da haka rasa abin wallahi mu 'yan Najeriya. Basira ce take toshewa, wallahu a'lam. Gashi mutum da kuɗi ma dudu mai yawa, amma sai ga basira ta toshe, ya rasa ya zai yi gina lahirarsa. Eh? Ya kasa gina lahirarsa. Gashi sahabbai Allah ya ce inna Allah hashtara minal mu'minin. In ya ce anfusahum sai ya ce ne bi amwali, ransu da kuɗinsu, ransu da kuɗinsu. Amma sai ga ina, Allah sauƙi. Allah ya rufa asiri. To shine a nan a wannan hadisi kaga duk ya ambaci isha isha ko? Ya ambaci al isha. To da wannan Imam Bukhari ya kafa hujjar ambatanta da isha ko abin nan. Mun gane. To shine a nan a hadisin ƙarshen sai manzo Allah ya fidda wannan fa inna ra'asa mi'ati sana min la yabqa min hu ala zahril ardi ahadun. Shekara 100 annabi ya bare ce in ka zo ba mutum ɗaya. Yanzu mai irin wannan damammakin wani ya shekara 80 ma, wani ya shekara 70. Eh, akasari wanda ya taki wannan makamin mai akwai mai 40, akwai mai 70. Mun gane. Saboda haka ya kamata mu taimaki, mu ringa motsawa. Shi ya saka kullum nake faɗa na ce irin wannan matsalar in mutum bai sanya zai bai ringa rabar almajirai za su ɗaura shi akan hanya. Shi ya saka sai na Luqman cikin wasu yadda yake wa ɗansa sai ya ce ka ringa yawan zama da malamai, za su ɗaura ka a hanya. To shi yasa ba su hali su fidda yar gaba da take tsakaninsu da malamai da almajirai, su ɗauke su abokai, za su ɗaura su akan hanya. Sai mutum ya je lahira zai gane abotarsa da almajiri ta yi fa'ida. Dan zai ɗaura shi akan hanya, zai ce ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, in ka yi kaza zai zame ma kaza. Da ka yi ɗin sai ga abubuwa suna tafiya daidai. Kamar irin su damunan nan, ‘yan uwanka na ƙauye masu noma, ka nema musu, taimake su ko da taki ne, taimake su da taki, ka kira su kuɗin gona ba su, akwai kuɗi a kawun ku zo ku karɓa, ka kira su. Kana gina lahira ka ne. Kai baka da gida ko to aje, ai ban sani ba, a tura a cikin gari a nema ma gida. An samu gida na yawa, an samu na miliyan kaza, aje a biya mar, ina takaddun, a bashi kyauta, na bashi baya cikin gado, dan uwana ne. Kai yaranka sun isa aure ko guda nawa ne? Guda huɗu ne. To suna da maza a ƙasa ko babu? A akwai.
To a gaya wa iyayensu maza su turo, a yi magana, a sa rana, a fidda musu kayan aure a basu, a je a aurar da su. Kai mai matsalarka? Ni matsalata kuɗin makaranta. Kai mai matsalarka? Kasuwa ba jari. Nawa kake buƙata? A ko miliyan 2 na samu ta ishin. To ka je a baka miliyan 10. Ka gani, wannan duk kana gina lahirarka ne, kana gina lahirarka, kuma ba zai kare ba fa. Annabi ya ce me yin wannan kuɗinsa baya karewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, khairul khalqi, sayyidul anbiya'i wal mursalin, shi yake faɗa ka ya ce me yin wannan kuɗin ba zai kare ba, zai ta karuwa ne. To kaga inda ana yin wannan, kaga ana amfani da dama, sai mutum ya shiga lahira. Shi ya saka Imam al-Qurtubi da ya kawo na hadisi wanda Imam al-Bukhari ma ya kawo shi a cikin tazkirarsa, shi Imam al-Qurtubi ya kawo, in aka nuna mutum wani ba a cikin kabari, irin arzikin da ya gani da jin daɗi da wasu abubuwa, ƙarshe mala'ikun kansu za su ce mun san za ka yi haka. In aka ɗan buɗa ma wata ƙofa ta aljanna yana shaƙa, sai a maida mara makuncin kore shar, kore shar. Sai ya ce mala'ikun nan, da Allah ina son alfarma. Sai su ce duk alfarma da kake so ka faɗa za mu yi ma. Sai ya ce alfarma ɗaya nake so, ku bari in koma duniya in gaya wa jama'a ta wannan halin da na shiga, sai in dawo. Sai su ce a wannan ba zai yi ba, kai haƙuri. Sai su ce mata yanzu kawai kwanta kai bacci. Man samu ka hararo inda daɗin bacci yake, yadda za a kwanta kai in bacci ya kama ka kamar irin sai yau da safe ɗin nan. Eh, yawwa, ba zuwa gona saboda ana ruwa. Duk jaraba ka ta zuwa gona za ka haƙura, duk jaraba ka ta fita kasuwa za ka haƙura, duk jaraba ka ta zuwa makaranta ƙila za ka haƙura. In ka kwanta ba zafi, ga yanayi mai daɗi, ga ana ruwa, za ka yi bacci mai daɗi ba. To yanzu ce kwanta, amma su baccin ba irin kowane bacci ba. Sai ce nom naumatul arus, kwanta ka yi barci irin na ango. In mace sai su ce kwanta ke bacci irin na amarya. Ango ko amarya in ya kwanta ko ta kwanta bacci, ba mai tashin shi ko tahinta sai na kusa da shi. In kaga an tashi ango, to amarya ce ta tashi shi, ko ba haka ba ne? In kaga an tashi amarya, to ango ne ya tashi ta, ko ba haka ba ne? Sai ce kwanta ka yi irin wannan baccin, ka jira kawai, ka jira tashin kiyama. To wannan kaɗan daga cikin irin abin da mai irin wannan alherin zai tara kenan. Saboda haka mai amfani da dama, Allah ya taimake mu. Sai mu aje nan ko gobe sai mu ɗaura insha Allah. Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuɓen harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka cikin rayuwar mu, ya sa albarka cikin dukiyar mu, ya sa albarka cikin gonakin mu, ya sa albarka cikin kasuwancin mu, ya sa albarka cikin iyalanmu da 'ya'ya da jikoki da zuri'a da mata duka. Muna roƙon Allah ta'ala marasa lafiyan manya da ƙanana, maza da mata, albarkacin wannan zama, albarkacin wannan makaranta, wanda suke kwance a gida da wanda suke kwance a asibiti, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Kowace irin jinya ce, ya ɗage musu ita, ya ɗaga kafaɗarsu, ya ba su lafiya. Mu masu lafiya kuma, Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana ita. Wanda suka rigaye mu gidan gaskiya kuma, maza da mata, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu da gafara, ya sa sun huta. Mu da suka bari kuma, Allah albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka. Muna roƙon Allah damunar mu Allah sa ta yi harshe, Allah ya sa mata albarka. Yadda aka yi kadada aka samu aka ji daɗi, Allah ka sa mu ji daɗi a wannan damunar, ka nuna mana ƙarshen ta ta yi kyau ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka ya rabbal alamin, duk abin da ya tsanani Allah ka sauƙaƙa shi. Sauƙaƙa tsanani a gurinka ba komai ba ne ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka sauƙaƙa mana rayuwa ya rabbal alamin. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Istighfari 11, salatu annabi 11. Tashi.
اللهم بك نصبح وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا اليوم وفيما بعده من نور تهدي به أو رحمة تنشرها أو رزق تبسطه أو ضر تكشفه أو ذنب تغفره أو شدة تدفعها أو فتنة تصرفها أو معافاة تمن بها برحمتك إنك على كل شيء قدير. Fatiha kafa ɗaiɗai akan wannan annoba, wannan cuta ta ƙoda da ta ta'addabi yankunan nan. Allah ya kama mana afuwa. Akwai waɗanda sun fara ƙoƙari da himmarsu akan su ga sun ba da gudunmawarsu ta gaske akan kawo ƙarshen wannan jinya, da wanda muke tare da su da wanda suke wasu wurare da na nesa da na kusa, Allah ya taimake su. Duk wanda ya ba da gudunmawa, ha? Ha? To, duk wanda ya ba da gudunmawa akan wannan al'amari, Ubangiji Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Alhamdulillah, mun ga har an fara feshi na sauro, wanda mun koka akan shi, muna ganin shi ma na da taka rawar cikin wannan cutar, kuma an fara ɗaukar mataki a kai. Allah ya saka wa duk wanda ya ba da gudunmawa a kai, Allah ya saka musu da alheri. Sannan akwai gudunmawar da muka nema na saukan Alkur'ani 1000 da hasbunallahu miliyan 1 akan wannan matsalar. To ƴan uwa sun fara turowa. Yanzu nan mangwani yake gaya min cewa ɗazun nan wasu sun turo da sauka ta Alkur'ani 10. Alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna tawassuli da wannan sauƙoƙi akan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka mu karanta Fatiha kafa daidai, albarkacin sirrin da ke cikin Fatiha, albarkacin haƙƙin Fatiha. Allah ya taimake mu, Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan musiba. Duk wanda ya taso da hanyar ba da gudunmawa, Allah ya ƙarfafa shi, Ubangiji ya bashi ƙwarin gwiwar da zai tsaya tsayin daka duk gudunmawar da yake da ita don ya bayar akan kawo ƙarshe wannan al'amari. Allah ya taimake shi ya rabbal alamin. Fatiha kafa daidai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.